Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mijin maƙociyata kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iya kulwa Zara ta kule da kin cin abincin da yi, don ita ga zatanta daɗi ma zai ji in yayi ga girkin. Musamman in ta ɗauko masa farfesun nan da ta rage masa. Sai dai ganin wannan ɗin ma bai ci ba yasa ta fasa bashi wancan ɗin. Shi kuwa ko a jikin shi ya gama ci ya wanke hannun shi. Ne ya soma tunanin abin da za su karya da shi washe gari. Dan da ya ɗauka ya wuce wajen tunda tuwon har safe ya ce a yi. Yanzu kuma ga ita nata ra'ayin da ta yi. A can ɗaya ɓangaren kuwa sai da ya gama shan wayar shi sannan ya juya ya tada motar ya shiga ciki don daman an jima da buɗe masa gate ɗin. Bayan ya shiga ya samu guri ya yi fakin sannan ya fito ya shiga ciki. Zainab da ke falo a zaune ta ci kwalliya ta taso da fara'a tana yi masa sannu da zuwa. Duk da gabanta faɗuwa yake yi. A ciki ciki ya amsa fuskar nan ta tamkar ba yanzu ya gama dariya a waya ba. Hannu ta sa da niyyar karɓar jakar hannun shi ya yi saurin ɗaga mata hannu sannan ya juya. Ya haye sama. Bata yi fushi ba ta kuma bin shi saman ita ma. A lokacin har ya ajiye jakar hannun shi ya kwanta kan gadon ya ɗau kan shi sama. Kwanciyar rigingine a hankali ta ƙaraso cikin ɗakin ta tsuguna ta soma zame masa takalmin daga ƙafar shi. Wata iriyar hamɓarwa yi mata da ƙafar tashi ta yi gefe. Da sauri ta ɗago tana kallon shi. Ƙara haɗe fuska yana hararta sannan ya soma faɗin. Wai ke wace irin yar mace ce mai shegen naci? Na shigo nan ɗin ma ba za ki rabu da ni ba? Sai kin kuma biyo ni, uwar me zan yi miki to? Ya ƙarasa faɗa cikin hargagi. Ita kuwa sun koyar da kai tai tana jin zafin abin a ranta. Tsaki ya ja ya ƙarasa cire takalmin ya miƙe ya soma cire kayan jikin shi. Yana gamawa ya zo ya wuce ta kamar zai bangaje ta ya faɗa toilet. Da kallo ta bayan shi tana jin ba daɗi sannan ta samu bakin gado ta zauna ta zuba tagumi. Tana nan zaune har ya kammala wankan ya fito. Shiryawa ya sannan ya juya ya fice a ɗakin da faɗin. Sai ki ci abin da za ki ci a ɗakin ai. Ƙasan ya koma ya zauna sannan ya ɗau wayar shi ya soma daddannawa. A lokacin Sale ya fito a ɗaki. Ganin dad ɗin nashi ya sa da sauri ya zo ya faɗa jikin shi yana yi masa oyoyo. Sai lokacin ya saki fuska yana amsa da tambayar shi a makaranta. Ita ma tasowa ta yi ta fito ta zo ta zauna a kujerar. So take ta yi masa magana amma tana tsoro da ƙyar ta iya furta. Na shirya mana dining table ɗin, mu je ka ci abinci. Na ƙoshi. Ya faɗa a taƙaice. Cike da rashin jin daɗi ta ce, haba daɗin Su'al, don Allah kar ka yi min haka, don kai fa na yi girkin nan. Da Allah ka ci ko ba yawa, in kuma na yi wani laifin ne to a yi min afuwa. To wai dole za ki yi min ne ko kuma ɗaura min abincin za ɗora min abincin za ki yi? Na ce miki na ƙoshi, amma sai wani roƙo na in ci kike yi, to ba zan ci ba. Shiru ta yi bata kuma tanka masa ba. Haka ya ci gaba da daddanna wayar shi yana ta cika yana batsewa kamar wanda aka yi wa wani abu. Ita ma ji ta yi abincin ya fita a ranta ko da ta yi wa Suhail maganar abincin cewa ya yi ba zai ci ba shi ma. Gajiya ta yi da zaman shirin da suke yi ta tashi ta shige ɗakinta. Da harara ya bayan ta nan sam shi yanzu ba ta burge shi. Tana shiga ɗakin ta ɗauki wayar ta ta buɗe data ko za ta ɗebe mata kewa. Sai dai sam zuciyar tata ta ƙi mata daɗi. Ajiye ta ta yi ta tashi ta koma falon. Nan ta tarar da Sale ya yi bacci. Ɗaukar shi ta yi ta kai shi ɗakin shi ta kwantar da shi sannan ta fito ta ja masa ƙofar. Haka suka ci gaba da zaman kurame a falon inda a ƙarshe ya tashi ya haye sama. Ita ma ɗakinta ta shiga ta yi shirin bacci sannan ta janyo ɗakin ta nufi nashi. Da sallama ta shiga bai amsa ba saboda wayar da yake yi. Kan gadon ta hau ta kwanta. Duk da ya ji shigowarta amma bai fasa wayar da yake yi ba. Kana ji za ka san da mace yake wayar, macen ma ba ta kirki ba. Sam Zainab ta kasa jure kalaman da yake faɗa a wayar. Hakan ya sa ta janyo filo ta ɗaura a kunnenta don kar ta ji. Amma duk da haka jin take yi. Addu'a ta soma a zuciyarta fatan ta bacci ya ɗauke ta amma har kusan mintuna 30 baccin bai zo ba. Zuwa lokacin hawaye ya gama wanke mata fuska. Ba tare da ta sani ba duk da ba yau ya saba hakan a gabanta ba. Amma duk sanda yake irin hakan gabanta sai ta ji zafin abin a ranta. Jin ba shi da alamar daina waya ya sa ta miƙe zaune tana kallon bayan sannan ta daure ta ce, don Allah daɗin Suhail ka haƙura da wayan nan haka dare fa yayi. Yanzu hakan adalci ne a gaban matarka ka ta aure ka dinga waya da wata macen cikin daren nan? Ka dinga yi min adalci mana, kana rage min wasu abubuwan ko don albarkacin yaron da ke tsakaninmu. Ke, yaushe raini ya shiga tsakanina da ke? Ina tsakiyar da jin daɗin naki katse min da wasu maganganu ki marasa amfani. Akan me zaki katse min waya? To waya da 'yan mata yanzu na soma don ke bai kai ki sa ni ko ki hana ni abin da na yi niyya ba. To don Allah ka koma falo ka yi bare ni ka bani in yi bacci na. Ba zan koma ba, ɗakin ki ko nawa? Ake kika shigo ɗakin kika same ni, ba ni na kira ki ba.
Da haka in kin ga tafiya zaki, ga hanya nan. Shiru ta yi a ranta na ƙuna. Wani yawo mai ɗaci ta haɗiye sannan ta ce, don Allah daɗin Sale ka ƙara aure, in dai hakan zai sanya ka daina bin matan waje. Na gaji, wallahi na gaji da wannan abin. Ka sani na san fa kana tarayya da wasu matan a waje, amma ban taɓa nuna maka na sani ba. Kawai ka yi aure in dai shine zai kawo duk ƙarshen wannan abubuwan da kake yi min. Ta ƙarasa faɗa duk da tana magana zuciya tana tsinkewa, don san ba ta ƙaunar kishiya a rayuwarta. Amma ganin ta gwara ya auren ko ta samu sauƙi. Wani banzan kallo ya ɗago ya watsa mata sannan ya ce, ba zan yi auren ba, saboda ni ba ni da ra'ayin tara mata da yawa a cikin gidana. Tsarina na zama da mace ɗaya ne, don ni ko yara ba na ƙaunar tara su balle na ɗauko mata su cika min gida. Haka na tsara rayuwata kuma ban ga wanda ya isa ya canza min ra'ayi ba. Yanzu fa an waye, kuɗi su ne komai, in dai kana da su babu abin da ba za ka samu ba. Su kansu matan in dai kana da abin ba su babu abin da za ka nema gun su ka rasa. To akan me zan takura kaina da wani cika gida da mata? In kin ga za ki iya jurewa ki zauna to, in ko ba za ki iya ba to sai ki san inda dare ya yi miki. Yana gama maganar shi ya kuma ɗauka waya ya kira wata lambar ya ci gaba da wayar shi. Komawa ta yi ta kwanta zuciyarta na suya. Duk yadda ta so daurewa kasawa ta yi. Gani ya kuma bidiyo call ya sa ta sauka a gadon ta fice a ɗakin. Kai tsaye ɗakin ta shiga ta turo shi. Faɗawa ta yi kan gadon ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. A wannan daren bata rintsa ba kamar yadda Zahra ita ma tana can ta kasa bacci. Gaba ɗaya tunanin mijin maƙociyar ta ya hana ta sakat. Juyawa ta yi ta kalli mijin nata da ke tashan baccin shi hankali kwance. Sai can wajen asubahi sannan bacci ya ɗauke Zahra. Shi ma sai da ya gama shan wayar shi. Sai can wajen asuba sannan ya ajiye wayar ya kwanta, take bacci ya awon gaba da shi. Dukkan su kuwa makara suka yi, ita ma Zahra mijin nata ne ya tashe ta sanda zai tafi sallar asuba ɗin. Bayan ta idar kuwa ta koma ta ci gaba da baccinta. Shi kuwa sai da gari ya yi haske sosai sannan ya fito ya nufo gidan nashi. Har lokacin bata tashi ba, kicin ɗin ya shiga ya kunna wutar kurfoti. Tana kamawa ya ɗaura shayi. Kas ɗin da ya gani a rufe ya buɗe. Farfesun jiya ne da ta rage masa. Girgiza kai kawai ya mayar da murfin ya rufe. Fita ya kuma yi ya je ya sayo biredi ya dawo. Yana kammala dafa shayin ya ɗibi wanda zai sha ya shimfiɗa tabarma ya soma karyawa. A lokacin ta buɗe ɗakin ta fito tana miƙa. Cike da mamaki ta kai kallon shi yana shan shayi da biredi. Taɓe baki ta nufi rariya ta kama wanke bakinta sannan ta zo ta zauna kan tabarma da faɗin, yanar ka siyo biredi kana shan shayi bayan ka san muna da tuwo. Kina da tuwo dai. Ai na faɗa miki ba zan ci tuwon da kika yi da abin wasu ba. Kuma ba ma tuwo ma kaɗai ba. Duk wani abu da na kawo gidan nan in dai ba za ki amfani da shi ba to ki bar shi, amma ni kar ki kuma yi min girki da kayan masarufin wani gidan. Baki ta taɓe ta miƙe ta shiga kicin ɗin. Ɗumama tuwon ta yi ta zubo ta dawo ta zauna tana ci. Yana kammalawa ya miƙe tsaye. Kuɗi ya zawo ya miƙa mata 200 ya ce shi zai tafi. A raine ta karɓi kuɗin sannan ta ce, zan je gida fa yau. Tam sai kin dawo ki ga da su mama. To ba za ka bani kuɗin mota ba? Wallahi bani da kuɗi Zara, 200 kenan na baki ita. Ko wanda zan sai abinci a can in ci bashi zan ci. Sai dai in karɓa bashi in mun tashi a aiki in biya. Ni na wuce ki gaida su. To sai ka dawo, ta faɗa a taƙaice. Kai ya gyaɗa sannan ya juya ya fice a gidan. Yana fita ta soma gyara gidan sannan ta shirya sauri sauri ta fito. Da maman da ta yi ta zuba a plate sannan ta kullo gidan ta fito. Kai tsaye gidan maƙociyar ta ta shiga. Gaisawa suka yi da mai gadi sannan ta doshi cikin gidan. Da sallama ta shiga cikin falon, tsit falon ba kowa a ciki. Zainab ɗin ce ta fito daga kicin tana amsa sallamar fara'a ta ciki tana faɗin, sai ina kuma da wuri haka? Wallahi gida zan je, kisan na kwana biyu ban je ba. Au shine ko ki faɗa min zaki je, ai da mun tafi tare. Yi haƙuri ban san zaki je ba, amma zan kuma komawa kwanan nan sai mu je tare ɗin. Kin ga tuwon jiya ne da na yi ɗumame, na ga kina son ɗumamen tuwo shine na kawo miki. Amma me ya sami idon ki na ga yayi ja kuma ya kumbura? Ke ciwon ido nake yi tun jiya da abu ya shigar min shine yake min ciwo. Kallon kwanon ta yi, buɗewa ta yi tana dariya ta ce, ai kuwa kin kyauta, yanzu zan ci da zafin shi ma. Ta faɗa tana bagarar da wancan maganar. Kafin Zara ta yi magana suka ji an ce, ai wannan da ni ya dace don na fi ki buƙatar shi a yanzu. Kin san dai ina son ɗumamen tuwo sosai. Ya faɗa yana ƙara saukowa daga benen fuskar shi ɗauke da murmushi. Duk kallon su suka kai kan shi. Ya yi kyau sosai. Da sauri Zara ta mai da kanta ƙasa jin zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Kanta a ƙasa ta soma gaida shi. Cikin sakin fuska yake amsawa. Ita ma Zainab tashi ta yi ta ƙarasa gaban shi tana murmushin. Hular kanshi ta soma gyara masa. Kawar da kai Zara ta yi jin wani abu ya zo ya tsaya mata a maƙoshi. Zama ya buɗe flas ɗin da faɗin, daman na gama shirin fita, ba zan jira a kammala breakfast ba. Tun daga wannan da zafin shi, ai kawai in ci in wuce. Ba ɓata lokaci ya gutsuro ya kai bakin shi. Kallon shi kawai Zainab ta yi jin abin da ya ce. Shi da ba yadda bata yi da shi ba ya tsaya ya karya ya ce shi tafiya zai yi, sauri yake yi.
Ita kuwa Zara ji ta ya kuma burge ta. Shi kam a waye yake, babu ruwan shi. Yadda yake cin tumamin tuwon nan ba kamar nawa mijin ba da ya cika tsirfa da iya yi. Tashi ta yi tsaye tana gyara zaman mayafin da ta ce, "Bari in tafi kar na yi rana." "Jira ni ina zuwa." Cewar Zainab. Ciki ta shiga, ba jimawa ta fito da wata leda biba ta miƙa mata da faɗin, "Gashi a kai wa mamanmu kuma a ce ina gaida su." Cike da jin daɗi ta karɓa tana godiya da faɗin, "Za ci ji." Tana nufar hanyar waje ta jiyo shi yana faɗin, "Ki jira na rage miki hanya mana." Ras ta ci gabanta ya buga da ƙarfi. Kafin ta yi magana ta ji Zainab ta ce, "Yau da ko ka kyauta wallahi, da kusan hanya ɗaya za ku yi da ita." "Oke, bari in kai ta ɗin sai in wuce." Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Hannun nashi ya goge da tishu sannan ya nufi hanyar waje don tuni Zara ta fice ita. Jakar Zainab ta ɗauka ta bi bayan shi suka fito. Buɗe motar ya shiga ya tayar da ita. Ganin ta tsaye har yanzu ya sa Zainab faɗin, "Ki shiga ku tafi mana." Buɗe baya ta yi ta shiga ta ja ta rufe. Leƙawa Zainab ta yi saitin shi ta manna masa fik a kumatu da faɗin, "Sai ka dawo hubbi. Allah ya sa matata." Ya faɗa yana murmushi. Hannu ta dinga ɗaga musu har suka fice bayan ta ce ta gaida su. Ita kuwa kai kawai ta gyaɗa mata ba tare da ta ɗago ba don ta ƙule iya ƙulwa da abin da ta yi a gaban nata. "Ki dawo gaba mana." Ta tsinkayo muryar shi yana faɗa. Jin abin da ta yi wani bambara kwai. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, "A'a, nan ma ya isa." "So ke da in koma direban ki kenan?" "A'a," ta faɗa a taƙaice. "To ki fito ki dawo gaba zai fi ai." Ya kuma faɗa. Jin ya dage ya sa ta buɗe motar ta fito. Buɗe gaba ta yi ta shiga ta mayar ta rufe. Jan motar ya yi suka tafi yana jin wata kasala na rufe shi. Ita kuwa tun shigar ta motar sanyayyen ƙamshin da take yi ya so mu kashe mata jiki. Yanzu kuwa da ta dawo gaban ƙamshin turaren da ya sanya ya ida su kashe mata jikin gaba ɗaya. Hakan ya sa ta lumshe idonta gami da lafewa jikin kujerar motar. A hankali yake jan motar yana jin wani yanayi na shigar shi mai wuyar fasaltuwa. "Wace unguwa?" Ya tambaye ta. Faɗa masa ta yi sannan ta yi shiru. Har suka isa, da hannu ta dinga nuna masa unguwar har ƙofar gidan ya kai ta. Godiya ta yi masa bayan ta fita ta juya da niyyar tafiya. Har yanzu ta ƙi yadda su haɗa ido. Kuɗi ya miƙa mata amma sai ta girgiza kai alamar ba za ta karɓa ba. "Ai mamanmu na bawa ba ke ba, ki ba na baki ne ki kai mata." Miƙa hannu kawai ta karɓa har yanzu kanta a ƙasa sannan ta ce ta gode ta juya ta shige cikin gidan. Da kallon bayan ta har ta shige ciki gidan yana ayyana abubuwa da yawa a ran shi. Ko da ta shiga gidan tsayawa ta yi a sauran gidan sai da ta ji tashin motar sannan ta leƙa ta jikin ƙofar har ya juya ya tafi. Da kallo ta bi motar sannan ta juya ta shige ciki tana jin wani nishaɗi na shigarta. Da sallama ta shiga. Mama Hauwa da ke tsintar shinkafa a tsakar gida ta ɗago tana amsa sallamar. Fara'a ta saki tana mata sannu da zuwa. Ƙarasuwa ta yi ta zauna kan tabarma da mahaifiyarta ta ke zaune. Ta zauna tana tura baki ta ce, "Mama, ni bakin manta da ni ba, san ba kiya nema na balle ki je ki gano ni." Murmushi ta kuma yi ta ce, "Zara'u kenan sarkin 'yan ƙorafi. Ke da duk sanda kika zo gidan nan sai kin yi min ƙorafin bana zuwa. To ni zuwa me zan ta yi gidanki tunda na san kina zaune lafiya da mijinki. Amma dai in kika je ai ni ma zan ji daɗi. Allah na yi kewarki mama na." Ta faɗa tana kwantowa jikin maman. Girgiza kai kawai ta yi da faɗin, "Zara'u kenan sarkin rikici. Kina nan dai da wannan sangartar taki. Ya Ahmad in yana lafiya?" "Yana lafiya, ya ce ma a gaida ke. Mama Salima tana gaida ke. Kin ga abin da ta ce ma in kawo miki." Ta miƙa mata ledar da ta ajiye. "Allah sarki Zainab akwai ƙoƙari, ita ba ta gajiya. An gode to. Yarinya babu ruwanta wallahi tana da kirki sosai. Gaskiya kin yi dacen maƙota, ki ƙara riƙe ta kuma ke ma ki ringa kyautata mata yadda ya kamata." "To mama, ga wannan mijinta ne ya ce a baki." Ta ɗaura mata kuɗin kan ledar. "Mijinta kuma? A ina kika gan shi ke?" Ta faɗa tana kallon ta. Eh sanda na shiga yi mata sallama ne, shi kuma yana nan shine da ta baki wannan shi ma sai ya ɗaura kuɗin akai ya ce a haɗa miki. Ta ƙarasa faɗa a ɗare. Ajiyar zuciya mama ta sauke sannan ta ce, "A ni ban sauke karɓi kuɗin nan ba, sun yi yawa. Amma ko nan gaba kar ki kuma karɓa kuɗi mai yawa haka daga gurin shi ko don mu tsira da mutuncin mu." "To mama," ta ce idonta a ƙasa. Shiru ta yi tana tunanin shin ta jiyo maman na faɗin, "Wai ni Zara'u me yake damun ki ne?" "Me kika gani mama?" Ta ce tana ɗagowa. "Na ga duk kin rame sai ƙashin wuya da idanuwa, me yake faruwa ne?" "Ba komai mama." "Akwai, tabbas akwai, ki faɗa min ko dai rashin haihuwar ne kika fara sawa a ranki. Ita fa haihuwa ta Allah ce, kuma wani jinkirin alkhairi ne." "Ni fa mama ba rashin haihuwa ne ke damuna ba. Kwata-kwata fa shekara ta 3 nake da aure, na ga wanda suka yi 10 ma ba su haihu ba, ni ba shi ya dame ni ba." "To mene in ba shi ba ne?" Maman ta kuma faɗa idonta a kanta. "To mama ba dole in rame ba, ina cikin wannan baƙin talaucin kullum abinci iri ɗaya ake ci a gidan nan. Ga babu wadataccen gurin zama. Ni wallahi wannan wahalar ta soma isa ta, kullum abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa." Ta ce tana tura baki.
Zarawu kenan, har yanzu ke yarinya ce, ƙuruciya na damun ki, ko in ce wautar 'yan fari bata sake ki ba. San baki da wayo, baki san me duniya take ciki ba. Yanzu fa rayuwar gaba ɗaya ta yi tsada, kowa haƙuri yake yi a inda Allah ya ajiye shi. Kuma ma ke mene laifin mijinki? Ni san bana ganin wani aibu da yake yi miki. Yana sauke haƙƙinki daidai yadda yake da hali, amma kullum ƙorafinki akan shi baya yi miki. Na san zaki ce ba kya samun wadata yadda kike so saboda kina hangen wanda suka fi ki. Kuma ita rayuwa an fi son kullum ka dinga hangen na ƙasan ka, ba wai na saman ka ba. Dan matuƙar zaki dinga hangen na saman ki, ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ni fa mama ba duk ba wannan abin da kika faɗa ɗin ne a raina ba. Ni na ce ba komai fa. To Allah ya sa hakan ne. Ai ina ƙara tunasar da ke abin da kika gagara riƙewa ne. Mijinki ba shi da wata matsala tunda yana kula da ke. Sai ki ƙara riƙe shi da kyau, don wasu ma suna nan ya takin suke nema. Dan kin fi wasu sau dubu a kan su rayuwar da suke yi a nasu gidajen. Wani mama sai in ji kuna ta cewa wasu ya tawo suke nema. Ku dai kawai ba ku san halin matsin rayuwar da nake ciki ba ne. Dan kawai ina da haƙuri shine sai ake ganin kamar cikin wadata nake. Su kansu masu neman ya tawo ba su san ba su ne a cikin gidan ba, shi yasa suke faɗar hakan. Kowa fa kanshi ya sani mama. Eh, an ji a cikin talauci kike, amma ai baki rasa ci da sha da sutura ba. Kin ga kuwa aikin fi wasu da yawa ma, musamman wannan lokacin na yanzu da komai ke ƙara tsefewa. Ai abin sai hamdala kawai. A hakan kike cewa wai kina haƙuri bayan duk wanda ya je gunki ko ke kika zo sai kin faɗa mai cikin wahala kike. Ni dai ina ƙara jan kunnen ki akan ki dinga rufa mijinki asiri, don matuƙar kina tona masa asiri ba zai ci gaba ba. Kuma ni ma ki daina zuwa kina faɗa min halin da kike ciki, kawai ki yi haƙuri, kowa ma shi yake yi. Mama, bari in je gidan su Zubi in dawo. Ta ce tana miƙewa tsaye don ta fahimci mama ba za ta goya mata baya ba. Da kyau kawai ta amsa mata, don ita san ba son mu'amalarta da Zubaidan take ba, saboda ba ta yarda da tarbiyyar yarinyar ba. Ita kuwa kai tsaye fita ta nufi gidan tana ta gunguni ita ɗaya. Da sallama ta shiga gidan, Zubaida ce ta fito tana amsawa. Bara'a ta saki ta ce, "Omoyoyo Aminiyar, ke ce a unguwar yau? Ga ni kuwa kin gani, ai ma fushi nake yi da ke, ba kiya nema na kwata-kwata, kin daina zuwa gidana." Yi haƙuri Aminiyar, na karɓi laifina, amma tunda kin zo yau ni ma kwanan nan zaki ganni a gidanki. Ƙaraso ɗaki mana mu gaisa. Shiga ta yi ta zauna, a lokacin mahaifiyar Zubi ta fito a ɗaki da mayafi da alama fita za ta yi. Au, wai dama Umma na ciki baki faɗa min ba? Ai da na ji shiru na ɗauka ba ta nan. Umma, ina wuni? Ta ce daga ɗaki. Lafiya ƙalau, ya gida? Ina nan ina ciki ne ina shiryawa don ma ban ji shigowar ki ba. Yanzu dai zan yanzu bai da bari in je gidan mai adashin nan in dawo. To sai kin dawo mama. Ta ce fita ta ita kuma ta tafi. Zara ta mai da hankalin da kanta da faɗin. Zub, mene labari ne? An samu tsayayye ne? An samu tsayayye ne? Ke ƙyale wannan 'yan ƙaryan, duk yaudara ce a ransu. Amma kwanan nan mijina yana nan tafe. Kullum tsumayin zuwan shi nake yi. Ai an tabbatar min yana nan zai zo, kuma ba ƙaramin mutum ba ne, babba ne. Wanda ya ce ta da kai da naira, wanda zai huta a gidan shi na bar wannan zaman gidan na wahala. Cewar Zubi. Zara ta ce, da gaske Zubi mai arziki ne zai zo ya aure ki? Ƙwarai kuwa, yana nan zuwa kwanan nan, ni har kamannin shi da motar da zai zo a cikinta da komai nashi an faɗa min. Wane ya faɗa miki duk wannan? Zara ta tambaya cike da son ƙarin bayani. Malami na mana, ai yanzu ko abu ne ya shige min duhu ina zuwa wurin shi ke warware min komai. Ai yanzu kai ya waye, ba a zama da matsala, ke kanki da zaki je gurin shi. Wataƙila akwai taimakon da zai yi miki na haihuwa, don da alama shi ya fi damun ki yanzu tun da gashi nan duk kin yi zuru-zuru. Nan na wai ajiyar zuciya Zara ta sauke tana jin matsalar ta kusa zuwa ƙarshe. Ɗagowa ta yi ta kalli Zubi ta ce, wai ke ma tunanin da kike yi kenan? Haka ma mama ta gama faɗa ɗazu. Wai duk na rame rashin haihuwa na sa a raina. Ni ba rashin haihuwa ne ya dame ni ba, ta yaya zan yi abin da na san zai zo ya dame ni daga baya? Ko ki manta ke kika bani shawarar kan in yarda daga zuwa na gidana in soma haihuwa, in bari in ci amarci tukunna? Au, wai da kin yi planning ɗin a lokacin? Ai da na ga baki amince ba na ɗauka baki ba. Na yi mana, ai kin san lokacin da kika bani shawara na ce miki ni dai a'a, ina son in haihu da wuri. Muka rabu a hakan. Kuma sai da na shiga gida na ga kalar gidan sannan na ga san bai dace in soma haihuwa da wuri ba. Haka ne yasa bayan bikin ina soma fita na je asibiti na ce su yi min, na sa kuwa da suka gwada ni ban ɗauki ciki ba. Shi ne na ce su sa mu na shekara 5. Na san zuwa lokacin ya yi kuɗi shi ma sai mu soma tara 'ya'yan. Amma ta yaya zan yadda in soma haihuwa tun yanzu a wannan ƙuntataccen gidan muna cikin wannan baƙin talaucin? Ai kuwa kin yi wa kanki farar dabara. Ni ma dai abin da na gani kenan. Gwara ki bari ki ga kalar gidan tukunna kafin ki soma tara 'ya'ya. Kin ga da yanzu fa kin tara 'ya'ya biyu ko ma uku in haihuwar akai-akai kike yi. Tunda kin kusa shekara 3 da auren. Da kuwa ba za ki gani ba, dan sai kin kwararrabe kin koma tsohuwar ƙarfi da yaji tunda ba cima mai kyau ke da muhalli mai kyau kike ciki ba. Yanzu kuwa kalle ki fes da ke kamar sabuwar amarya. Sai dai ramar da kika yi har ta yi yawa.
Ni kaina da a ce ban yi wa kaina tsari ba, ai da tuni ina nan da ɗa a cikin gidan nan. Ki ga fa ko shekara 2 ban yi da aure ba mijina ya sake ni kuma har saki uku. Da ina da ɗa ai da sai na fi takaici. Amma yanzu hankali na a kwance tunda ban ajiye kowa ba. Ni ma dai shi na gani yanzu ai duk da lokacin nawa ya kusa cika. Saura bai fi shekara 2 plan ɗin nawa ya gama ba. Amma ai na sha miya zuwa lokacin. Amma fa kar ki faɗa kowa maganar nan dan ke kaɗai kika sani. Ke ko shi bai sani ba balle kuma mamanmu. Ke kaɗai kika sani, don haka don Allah kar ki faɗa kowa maganar nan. Kar ki damu ƙawata, ba wanda zai ji maganar nan, amma ki faɗa min dalilin wannan ramar taki da kika zabge lokaci guda. Kar ki damu da ramar da ni kaɗai na san me ke damuna, sai kuma Allah da ya ɗaura min. Amma tabbas in na ji na kasa jurewa zan sa ki raka ni gurin wannan malamin ko da taimakon da zai yi min nima. To masu sauraro, bari mu kwana a nan.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.